Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 21. Menene abin yi wa tsaki daga duba kayan kuma? Na yi laifi da nace ki zo ki gani? To yi haƙuri kuma abinki, amma ai kin san baki sana na gani ba ko tunda ba ke aka kawo su ba. Ke kam ki sake hali wallahi. In kika ce haka zaki kina tare da wahala. Baby ta ja tsaki ta koma ɗaki abinta inda Siyama ke ɗakin Gwaggo tana jin su bata canka ba don kar ta fito Gwaggo ta ce ta yi rashin kunya. Ta zo ta kayan lefanta ne. Amma a ranta tunani take me baby take nufi da ita da wannan ciwon ran da take yi. Yanzu abin har ya wuce kanta ya dawo kan Gwaggo. Amma ta rasa gane abin da take so a yi mata dan a zauna lafiya da ita. Da dai ta gane babu abin da ta yi mata ko ita Gwaggon babu abin da ta yi mata, sai ta watsar da ita kawai. Gwaggo ta kira Siyama da ke ɗaki. Fito Siyama daga kayan girma da Allah Ubangiji ya ci sheki, Allah ya sa ki kashe da kanki ki kuma raba da Annabi. Ya ta gama kama Siyama. Gwaggo, ba sai na gani ba ai. Salim da nake son gani don na ji hikimar shi ta yi mana wannan basajar. Gwaggo ta ce ke rabu da shi, ko bai faɗa ba ai ni na gano shi. Me yiwa ya sai da rayuwar ta zamo idan baka da shi babu mai maka duban kima, shi yasa ya zaɓi ya ɓoye kanshi don ya ga macen da za ta so shi a gaskiya. Don ya sa a yadda yake a zahiri kowace mace za ta so shi dan kuɗin shi, kin ga zai wahala ya gane son gaskiya, amma wadda ta so ka cikin yanayin da ta ganka ita ce mai son ka so na gaskiya. To wannan batu na Gwaggo sai ya zama tamkar arashi ga baby da ke ɗaki cikin ƙunar zuciya, inda take ganin tamkar da ita Gwaggon take, sai ta ƙara cika da batsewa cikin baƙin ciki, sai kuma Gwaggon ta kuma wani abun mai kama da arashi. Ta ja wata 'yar kwaba tana buɗewa don ta ga abin da ke ciki, inda ta yi arba da ki ɗin mota ne. Ikon Allah, kin ga wannan, ina jin makullin motar ne aka sako cikin wannan abun mai kama da gidan turare. Ni ko zan so in ganki ta kina jan mota ta waje nan. Siyama ta yi murmushi tana sanar da kanta ƙasa, ta juya za ta koma ɗaki, Gwaggon ta maido ta. Kin ga da ki karɓi makullin nan ki adana shi don kar a neme shi a rasa. Kin san kayan lefe abu ne da ke shan yamutsawa ko? Abin da ya kuma kulle baby kenan da ta gama gane Gwaggo da ita take habaici da arashin hadda gugar zana, abin da ta ji sai ta fito ta mai amayar mata da abin da ke ranta. Aiko ta fito a fusace da niyyar wanke Gwaggo soso da sabulu mai kamshi. Haka ta fito a fusace tana wurga Gwaggon harara tamkar za ta rufe ta da duka. Wai Gwaggo, me na miki da kike min wannan shagube da gugar zana? Su waye cikin gidan nan da har kike cewa kar na saci mukullin mota? Motar banza da wofi da har zan saci mukullin mota? Na kuɗi na ga motoci kuma ba su buɗe min ido ba. Bare in kai hannuna akan abin da ba ni na aje ba. Wallahi sai Allah ya min sakayya sharrin da aka kala min. Waɗannan shegun kayan wallahi ba su kai abin duba a idona ba. Bare har su burge ni in sata. Tunda aka kawo kayan nan kike min arashi da habaici Gwaggo, ni ba kishiyar ki ba. Bare ki ji zafi na. Sai ta fashe da kuka ta nufi ɗaki tana gunji. Siyama da Baby suka dubi juna a tare baki buɗe. Gwaggo ta miƙe da shirin bin bayan Baby inda Siyama ta riƙo hannunta. Ina zaki je Gwaggo? Zan bi bayan Baby in bata haƙuri. Na kamar ta ɗauki magana ta da wata fassara. Ni kuwa ribar me zan ci in na yi mata habaici? Bata fahimce ni ba ne ba, bari in je in bata haƙuri. Ai durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. Sai ka tashi da tsayinka. Haba Gwaggo, ko haibacin kika mata aikin isa ne, kuma in har ta san kima da daraja dole ta ɗauke kanta ta yi haƙuri, ba wai ta miki rashin kunya ba. Yanzu idan mahaifiyarta ce ta mata hakan sai ta ce za ta maida mata raddi irin haka? Gwaggo ta sani, Gwaggo na sani ke ce muka buɗe idon muka gani a matsayin uwa a gare mu. Durƙusawa ne kawai baki kin haife mu ba. To me zai sa ta faɗa miki wannan bakar magana? Wallahi Gwaggo idan kika tsine mana sai tsinuwar ta bi mu, tunda babu wani abu da uwa ke wa ɗanta wanda baki mana ba. Don haka Gwaggo dawo ba za ki je ki bata haƙuri ba. Ita ce ya kamata ta zo ta baki haƙuri don ke taiwa laifi. Gwaggo ta numfasa. Da kin bar ni Siyama, me don na bata haƙuri? Bata fahimce ni ba ne ba. Baby ta fito a fusace ta ɗauke Siyama da mari. Uban waye sako ki a cikin harkata? To ba zan ba da haƙurin ba sai menene? Kuma na faɗa na ƙara faɗa sai Allah ya saka mu akan wannan sharrin da aka alamu. Sai mata dafe kunci tana kallon Baby da ke zuba ruwan tijara kamar wanda aka yi wani laifi. Sai mata dafa kafaɗarta tana murmushi. Anti Baby kenan. Dole fito fili ki faɗi abin da ke ranki, ki hutar da ni, ki kuma hutar da kanki. Wai me ne miki da zafi haka da har kika kasa boyewa sai da kika fallasar? Ni dai har ga Allah na san babu abin da ne miki, amma ki akwai wata manufa a kanki, akwai wata nufaƙa a ranki a kaina. Don Allah sanar da ni abin da ne miki, ni kuma zan baki haƙuri in kuma kiyaye. Ta bincike hannun Siyama daga kan kafaɗarta. Dala nisa ke ni malama, ka shaidi na ƙarshe wallahi kar ki kuma shiga sabgata, idan ko kika yi haka sai na ci mutuncin ki wallahi. Ki tsaya inda Allah ya aje ki, ko in kika shiga kuma harkata zan wulaƙanta ki ne wallahi, jaka da ke kawai. Siyama ta kuma yin murmushi. Sai da ki wulaƙanta ni baby, amma babu rana bare lokacin da zan daina shiga sabgar ki. Tun fa uwa ɗaya uba ɗaya sai ko ke ki shiga tawa, sai dai na fi gani uwa ɗaya uba ɗaya.
Sai ko ke ki shiga ta sabgar, amma ni sai na shiga take. Na fiye dare da ki wulaƙanta ni din. Anti Baby, na fa gano inda kika saka gaba, sai dai kuma ki haƙuri domin ko kin zubar da garinki baya kuma kwasuwa. Dole ne sai da ƙasa, amma ki sake jarabawa, sake jarraba sa'ar ki, mai yiwuwa hannun agogo ya dawo baya. Kina mamaki yadda hannun agogo zai dawo baya ne? Ko dai bana mamaki saboda na san kin kware akan hakan, amma ina mai tabbatar miki baki da sa'a a wannan karan, don kin san mai wuri in ya zo mai tabarma sai ya naɗe. Don haka bismillah, ga fili ga kuma mai doki, ga mai doki. Za mu gani Baby ko Siyama. Ko ta ja hannun Siyama. Me nake shirin ji Siyama? Ke da nake ganin ki mai hankali zaki biya mata ku zubar da abin faɗe? Duk me ya zafi haka ne? A gudanar duniyar ma take. To na ya shiru gwaggo, amma idan har Anti Baby ta shirya karɓar tsohon saurayinta, to wallahi ni ma na shirya bar mata shi. Amma ta koma baya ta yi tariya sai ta yi wa kanta adalci. Ni a koyaushe na san Allah yana tare da ni, zai kuma kawo min ɗauki a kowane hali. Don ita ce tabbas akan haka. Kina mamakin yiwuwar hakan ne? To ki saka ido ki kallo. Da haka da gwaggo ta tsawatar musu inda take kallon Baby da manufar da take nufi. Bata san hakan ba sai da Siyama ta faɗi hakan, inda ta hango tsabar bakin ciki a idanun Baby. Inda gogo ke mamakin wannan zamani da ɗan uwa ke wa ɗan uwansa hasada da bakin ciki akan wanda sibi da Ubangiji ya mishi. Lalle Allah ka ji kan Hajiya Saliha Zaria da tace zumunci zamani. Anya ko Baby ba za ta shiga sauran irin wanda ake ce musu masu zumuncin zamani ba. Ubangiji ya saita zakatan mu, ka sa mu yi zumunci domin zatin Allah, ba na zamanin ba ko na ganin ido ba. To haka aka shiga hidimar biki tun saura kwana 10, inda Baby ke cikin tufka da warwara don da gaske take son Salim ya dawo hannunta. Ta soma ƙoƙarin neman layin shi amma ta kasa samu, dole sai dai wurin Siyama, kuma tana kyashin tambayar Siyama. Don haka sai ta soma fakaitar idon Siyama, aiko ta sa'a tana shiga ban ɗaki ta ja wayarta. Da sauri ta duba contact ɗin wayar, sai dai kaf bata ga sunan Salim ɗin ba. Inda ta tabbatar akwai lambar tashi a cikin wayar, sai dai wataƙila ba cikakken sunan Salim ɗin aka saka ba. Siyama ta fito da ta samu wayarta a hannun Baby, ta dube tana aje wayar. Siyama ta ɗauko wayar ta lalubo lambar Salim ɗin, ta fito da ita yadda za ta ganta sosai, ta miƙo mata. Na san dai lambar Salim kike nema Anti Baby, ga ta nan ki ɗauka. Me abun ɓoyo da ɓoyewa? Ai kin fi ƙarfin komai a wurin Salim. Ta aje mata wayar ta fita abinta. Ai ko babu kunya ta kwafe lambar Salim a tata wayar. Ta fara tura masa text message na kalami da fatan alkhairi, amma baya bata amsa, har dai ta yi kundin balar kiran shi tana faɗin ita ce. Ya datse wayar, bata kuma samun shi a wayar ba tun daga ranar. Har ta kai tana aron wayoyi tana kiran shi, da ya ji muryarta zai tsinke wayar, har dai wata rana ya mata wani akan kar ta sake kiran shi don bai ga dalilin da za ta ishe shi da kiran waya ba. Ganin bata yi nasara a wurin Salim bai sa ta ga bari kawai ta koma ta wurin mamashi dan ta ɓato lamarin kafin ta san yadda ta yi ta samu shiga, ko ta ƙarfi ko ta yaji ne. Don haka ta shirin da tsaftace ba tare da ta ce gogo ga inda za ta je ba, don tana da suka yi sa'insa da Siyama take gaba da kowa a gidan. Mama shi ta kawai take gaisa, amma gogo da Siyama ta aje su gefe guda. Don haka ta fito ta fice bata ce wa kowa ga inda za ta je ba, inda kai tsaye kuma ta nufi tashar mota, ta nemi motar Abuja ta shige, suka ɗauki hanya sai birnin tarayya Abuja. Bibi ta iso birnin tarayya Abuja, zuwan ta Abuja karo na biyu, inda take tunanin tuna wani zuwa da ta a cikin wani mugun hali na su Bashir wanda aka kashe su yau kusan wata 2 da kwanaki. Sai gashi ta sake dawowa Abuja da wata manufa a ranta, da fatan ta tarwatsa wata ni'ima da Ubangiji ya mata, inda ta kasa gane Ubangiji baya shawara idan zai yi hasada. Idan zai yi hasada takin arziki ce, kuma ga mai rabo taki ce. Da za ta ce mata irin haka to har abada ba za ta raba ganin abin da take so ba. Don haka Baby ta kasa ganewa saboda idan ta ya riga da ya rufe akan muradin zuciyarta da jin zafi da kuma bakin ciki. Garin Abuja bakonta ne saboda kaf ɗin rayuwarta ta yi ta ne cikin gida ne, ba kuma fita ake ba, don haka ta zamo baƙuwa. Sai dai da yake baban Salim ɗin fitacce ne, sai bata sha wahala ba ta gano gidan. Gida ne wanda ita kanta ta gane gidan Bashir ba komai ba ne ba akan na minista Bashir, wanda take ganin shine ƙarshen gidan a garin Abuja. Mai gadin gida ya soma auno mata tambayoyi tamkar ba a duniya take ba, inda take faɗa mishi baƙuwar hajiyar gidan ce. Don haka ya je ya sanar da hajiya, inda ta ce ya shigo da ita. Sai da ta shigo ta ga ashe ƙaryar daula ta gani a waje. Sai da ta shiga bata ma tsinke da lamarin ba, sai da ta shiga falon hajiyar inda ta ga aljannar duniya. Mata fara ce ta yalwar jiki, wadda kallo ɗaya mata ta mata hango kamannin Salim a tare da ita. Sai dai hutu ba zai sa ka gano tsufanta ba. In ba sani kai ba za ka zaton yayar Salim ce ma ba mahaifiyarsa ba. Sai take cikin atamfa aura mai kololuwar daraja, kalar ruwan ƙasa mai duhun kofi brown, ta yi mata kyawu matuƙa gaya. Ta nuna Baby kujera ta zauna tana gaishe ta. Hajjiya ta amsa tana kallon ta. Ba dan ta san ta ko ta gane ta ba, inda ta tambaye ta daga ina. Hajiya, baki sani ba, amma daga Kaduna nake. Ai nan ne gidan su Salim ko? Eh, nan ne, Allah ya sa lafiya.
Eh to lafiya ba lafiya ba Hajiya, dama ni maƙotan gidan su yarinyar da Salim zai aura ce. Muna gaisa da Salim sosai har ya sha yi mana alheri, shi yasa na ce sai na zo gare ku don idan shi na dosa da magana ba lallai fahimce ni ba. Kila ma daga ranar ya gama ganin girma, don gaskiya ba kowa ke fahimtar ta ba. Hajiya ta katse ta, Allah ya sa dai lafiya, don tun baki faɗi abin da ke tafe da ke ba na ji hankali na ya tashi. Baby ta gyara zaman. Ai Hajiya dama don in ce shin kun yi binciken yarinyar da Salim zai aura kuwa? Eh, mahaifin shi ya sa an yi bincike, babu wata matsala. To gaskiya Hajiya, wanda ya muku wannan binciken yaudarar ku don kar ya faɗa muku gaskiyar magana ne. Kin san in kana da kuɗi ba komai ake iya sanar da kai gaskiya ba. To maganar gaskiya, gidan da Salim ke neman aure mallaki maza suke, ta yadda ko ke sai sun mantar da shi ke haka zai tare ya kai musu bauta daga su sai su. Ko ba ma wannan ne abin ji ba, ita yarinyar ba kamammiya bace ba, an ce ma sau uku ana zubar mata da ciki. A gefe ɗaya kuma ana raɗe cewa tana ɗauke da ciwo mai karya garkuwa jiki, wato HIV, kanjamau kenan. Yasa na ce bari na zo in sanar da ku don na san ba za ku zuba ido ba. Hajiya Salim ta sauke ajiyar zuciya fuska haɗe, dama fa ba san lamarin nan take yi ba. Sanadi take nema, sai gashi kuma ta samu. Ta dubi Baby, amma na gode miki da kika sanar da ni. Da ta daina ji asalansa, dama na san za a yi haka dama. Ko zan yarda da komai, ba zan yarda da auren mai cutar kanjamau ba. Ya kashe kanshi ba. Dama ni na fi ƙarfin, dama ni ƙarfi na aka fi. Ina Salim ina yar talaka? Baby ta murmushi. Ai Hajiya haka suke gidansu, ba su da tarbiyya, yawon banza suke, kuma ba sa auren talaka sai mai kuɗi. Da sun kula mai kuɗi ya zo, yanzu ne za su miƙa sunan shi ga bokansa ya samo zuciyar shi. Don haka yanzu ma Salim sai kun yi da gaske kafin ya iya rabuwa da yarinyar nan. Ai ko tare suka zo duniya sai sun rabu wallahi. Ai yanzu Hajiya abin da zaki fara yi don ki tabbatar da magana ta, ki ce su yi gwajin kanjamau su kame ki sakamakon. Ta haka ne zaki gane ba su aje Salim kusa ba. Ai ko mami ta ɗora akan maganar akan gadar zaren da Habibi ta ɗora ta, inda kuma ta miƙe da shirin tafiya saboda ta san tashin wannan bom ɗin da ta haɗa idan ya tashi ba ƙaramin ɓarna za a yi ba, inda mami ta ɗauko mata rafa 50,000 ta bata wai ta yi kuɗin mota. Da haka suka yi sallama, Bibi ta fito tana murmushi. Da haka ta dawo Kaduna, inda kuma ta wuce asibiti har biyar ta yi ganawar sirri da likitocin, ta dawo gida tana jiran tashin bom. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.